Allah sai ka riƙe kambun hawan.
Zanna.
Muna APC, Maru Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka riƙe kambun house.
Zanna.
Muna APC, Maru Bungudu mai alkhairi ya dawo.
Da yardar Allah sai ka riƙe babban ofis, Zanna. Muna APC, Maru Bungudu mai alkhairi.
Noma tushen arziki, na duƙe tsohon ciniki, kowa zaka duniya kai ya tarar. Kasancewar noma shine babbar sana'ar al'ummar arewacin Najeriya, wanda jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da al'ummar su kacokan suka fi mai da hankali ga noma, musamman ga lokacin damina. Hakan yasa zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya da zai wakilci al'ummomin ƙananan hukumin Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, a yau ya ƙaddamar da sayar da taki mai rangwame ga al'ummar da zai wakilta, musamman gani yadda aka zubar da ruwan shuka kuma ake fama da ƙarancin kuɗi da tsadar taki a hannun al'umma. Da yake ƙaddamar da rabon sayar da takin, wakilin zaɓaɓɓen ɗan majalisar, Honorable Ibrahim Mai Gandi ɗan Malikin Ginin Goga, ya bayyana cewa ɗan majalisar ya yi wannan yunƙurin ne musamman ganin yadda aka waye gari taki ya yi matuƙar tsada kuma an zubar da ruwan shuka, babu kuɗi a hannun al'umma. Wanda haka ne yasa zaɓaɓɓen ɗan majalisar ya sau wannan taki naira 20,000 20,000, inda ya sauƙaƙa ma al'ummarsa, inda zai sayar masu da shiya naira 11,000 ɗaya.
A kan kuɗi naira 11,000. Tana ganin dai da ake taimako ya diba, don haka muna fatan Allah ya saka matsalar da alheri daga irin wannan taimako da ake yi ma al'umma. Mai girma Zanna, ba zan manta ba, a wani lokaci a baya ya ba da irin wannan tallafi ga limamai na takin zamani da ke cikin wannan ƙananan hukumomi nashi. Ba kuma zan manta ba, ina jin ba daɗe ba ma mai girma Zanna ya raba motoci da babura ga mutane 'yan wannan mazaɓa tashi. Da a ce dukkanin 'yan majalisar da muke da su na tarayya suna nuna hali irin na Zanna, ina ganin da wahala ta warke ga 'yan siyasa. Duk mutumin da zai je ko ina ya nemo maka haƙƙinka, ko ma ya nemo maka ya kawo maka, ko baka san daga inda aka samo shi ba, ina ganin wannan ita ce siyasa. Kuma na ji mutane suna mashi wata ta alheri, ana maganan mai girma Zanna 2027, ana sa a ganka gwamna cikin wannan jiha. To ba za mu so mai saurin faɗin haka nan ba, saboda ga yanzu zaɓen shi da aka yi shine ya fara tsayawa ya duba matsalolin al'umma da kuma yadda za a magance su. Idan lokaci ya yi aka buge bugen siyasar na 2027, to duk abin da Allah ya mashi zaɓi kuma za mu aminta da shi. Don haka zan yi amfani da wannan dama a madadin sauran mutanen da suke anan, manyan mutane da 'yan siyasa mu ta APC da sauran al'umma daga mazaɓu daban-daban guda 21 na wannan ƙananan hukumomi guda biyu, mai ma kowa maraba da zuwa a wajen wannan muhimmin taro. Kuma da wannan nake so in ƙaddamar da wannan ba da taki a yau a waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu. Daga nan idan an ƙare program ɗin da za a yi da godiya da addu'a, za mu tashi gaba ɗaya mu je can yadda takin yake domin mu gabatar da shi mu kuma ƙaddamar da shi ga mazaɓun da za a ba da. A kamar yadda na ga bayanin a abubuwan da za a
Allah Baba Kabiru Dan Kulu, ga Allah muka dogara.
Wayanda za su amfana da wannan taki na yau su ne: na farko akwai local government exco na Maru da kuma Bungudu, za su amfana da taki buhu 100. Akwai ward exco a guda 54, muna da mazaɓa 21, suka kama mutum 134, su ma za su amfana da wannan taki a yau. Sannan kuma muna da kwamiti na elders na waɗannan ƙananan hukumomin guda biyu, su ma za su amfana da taki buhu 100 a wannan rana. Bayan wannan muna da ward committee, muna da ward 11.
A ward committee mutum 11, mazaɓu 21, za su kama mutum 231. Kowannen su yana da buhun taki ɗaya, buhu 200 kenan da 31. Muna da delegates guda biyar a kowace local government, su 21. Idan kuka raba su, za su kama mutum 105, su ma za su amfana da wannan taki da za a ba da a yau domin amfaninsu. Sannan muna da stakeholders da ƙungiyoyi na matasa da mata, su ma suna da buhu 730. A don ba za a yi tuya manta da albasa ba. A masu girma manyan mutanen da suke a nan, yana ganin bai kamata in cika ku da surutu ba, da yake akwai sauran hidimomi a gaba. Zan yi amfani da wannan dama domin, kamar da na faɗa tun farko, mu ƙara jaddada godiyanmu da murnanmu ga mai girma ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar wannan ƙananan hukumomi, mu ma da ke makwabtan shi da abun bai riga ya sauko a kanmu ba. Muna fatan ni ma zan ce da nawa buhun taki daga wannan wuri. Na gode.
Haka zalika mun zanta da wasu daga cikin al'ummomin da suka amfana da wannan shiri, inda suka nuna matuƙar godiyarsu ga wannan ɗan majalisar tare da roƙon Allah ya biya masa da buƙatocinsa na alheri.
Ok, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adamu Abdullahi, na hito daga Bingi North.
Menene matsayinka a cikin wannan al'amari?
Ok, ni matsayina a cikin wannan jam'iyya mai albarka a sakatare ne.
Ok, a matsayinka da sakatare, ga ka za a baku wannan tallafi na shi wannan takin zamani wanda shi wannan zababben dan majalisa zai baku. Wane farin ciki za ka yi da godiya akan wannan tallafi da shi wannan dan majalisa ya zababben dan majalisa ya bayar?
Oh, alhamdulillahi, dama ire-iren waɗannan abubuwan dama su muke tabbatar mu samu irin shugabanni masu tausayi da adalci su riƙa kulawa da talakawansu.
To, wane fata za ka yi da kiran sauran a jagorori, ko in ce wa'anda aka zaɓa 'yan majalisu, kama daga gwamnati har zuwa masu hannu da shuni, akan tallafa ma al'umma da irin wannan shiri, ba gwamnati ɗaya ba?
Masha Allah. To, kira mun riga mun yi. Muna fata duk shugabanni waɗanda aka zaɓa da ma na party APC da ba na APC ba da masu hannu da shuni, da Allah su riƙa koyi da irin wannan babban mutum mai taimaka ma 'ya'yan talakawa. Saboda haka Allah a ci gaba da yin haka, kuma muna ba su shawara, ba wai sai shi da ɗan siyasa ba, ko irin masu hannu da shuni ya kamata su ma su dinga bullowa da wasu program ana taimaka ma bayan Allah, musamman ma irin halin da ake ciki yanzu, saboda an samu canjin yanayi a ƙasar nan.
Sunana Alhaji Muhammadu Abdullahi Gidan Lima.
Masha Allah. Ga ku kuna cikin wanda za ku amfana da wannan tallafi, ko in ce kuka amfana da wannan tallafi na takin zamani daga zababben dan majalisa mai wanda zai wakilci ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. A wane godiya za ka yi da sa albarka da farin ciki dangane da wannan tallafi da ka samu?
Ciki a yau.
Na'am.
Da jin daɗi da walwala a ganin cewa Allah ya kawo mu a ɓangaren Zanna mun samu taki wanda ruwa ma ba su sauka wajen mu ba sosai. Kuma ga taki ya zo hannuwanmu, domin shine abin farin ciki ga manomi a ce yana da takin noma, takin gona a hannun shi kamin a ce shika ta kama. To yanzu muna cikin farin ciki da walwala, jin daɗi, muna du'a'i Allah Ubangiji ya sa mukamin shi ya wuce kai mu kai ga neman gwamnatin Allah so.
To, da ƙarshe wani kira za ka yi?
Ina kira.
Wani kira za ka yi ga su sauran 'yan majalisu da gwamnatoci akan tallafa ma al'umma?
Su don Allah don Annabi su taimaka ma talakawa, su koyi cewa irin abin da Zanna yi, don wannan ana kwato incin talakawa daga cikin halin da suke ciki. Ina kira ga sauran 'yan majalisu, don Allah su diba su gani, da ma shine da shi talaka ba ruwa ne da wani abu a ce illa iyaka dai abu biyu ne ga talaka, a ce ya samu taimako daga wajen tsaro, kuma ya samu takin noma duk lokacin da ruwa za su sauka a ce takin na ya zo ga hannu. To saboda Allah, tunda don al'umma kuke aiki, ku yi koyi da wannan ban Allah kamar yadda ya haka. Idan haka haka, to kun kare kanun ku talakawa, kun biyo su bashi ga abin da su musu.
To, muna godiya sosai.
Sunana Abubakar N. Umar Bungudu.
Gashi za ka amfana da wannan tallafi, wani godiya za ka yi da farin ciki a da sa albarka?
Ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa da Allah ya nuna mana wannan rana a wannan zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu da Allah ya arzuta mu da shiya ya taimaka ma al'umma wannan yanki nashi. Dama sanin mu da daɗa abu ne wanda dama ya daɗe shi na irin wannan alherai tun kamin Allah shi bashi wannan matsayi.
Ya saba taimaka ma jama'a nau'i daban-daban, musamman harkar addini. Akwai masallatai da makarantun Islamiyya fiye da masallaci 100 da makarantun allo wanda ya tallafa ma akan wannan matsayi da Allah ya bashi.
Masha Allah. Da ƙarshe to wane fata za ka yi?
A fata da nake, ina kira ga sauran al'ummar musulmi, musamman masu irin waɗannan mukamai nashi, su koyi da halin shi.
Masha Allah.
Domin wannan ba ƙaramin abu ne. Gashi bai hau wannan matsayi ba, kamin ma Allah madaukakin sarki ya sa ya je majalisa, Allah madaukakin sarki ya sa ya gyara masallatai kuma ya taimaki al'umma fiye da dubu duba jama'a. Wannan muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah shi ƙara yawaita mana irin su a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Amin. To muna godiya
sosai. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Halimatu Sadiya Auren.
Halimatu Sadiya. Gashi kina na?
Halimatu Sadiya Auren Lahi.
Gashi kina cikin mata da za su amfana da wannan tallafi na shi wannan takin zamani da mai girma zababben na majalisa wanda zai wakilci ƙananan hukumomin Maru da Bungudu zai bayar, za a raba. Wane farin ciki gare ki dangane da wannan tallafi da ke samu na taki da kuma fata da zaki ga shi wannan al'umma da jihar
Alhamdulillah, ina godiya ga Rabbi Samawati Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu wannan wani lokaci. Muna godiya da Allah, Allah ka ba mu shiriya ta girma da arziki. Allah ka riƙa mana da riƙon alheri. Allah ka tabbatar mana da alheri, ka ba mu damuna mai albarka duniya da lahira. Allah ya sa ya gama yayi lahiya hamu hashi. Allah shi riƙa mu shi mu jagoranci na alheri. Subhanahu wa Ta'ala, na gode ma Allah, haka Allah ya yarda.
Sunana Inno Yahaya ya Katsina.
Gashi ke ma kina ɗaya daga cikin mata waɗanda za su amfana da tallafin wannan taki da za a bayar. Me za ki ce?
To alhamdulillah, sai mu ce mun gode ma Allah. Allah ya saka mu Zanna da alheri. Ubangiji Allah ya riƙe. Allah ya kare mu ga sherin makiya.
Masha Allah.
Sarkin da sarki, Allah ya ba mu zaman lahiya.
Amin, amin.
Allah ya sa Zanna ya zan gwamna ya wuce shugaban ƙasa.
Amin.
Abin da muka yi mai fata kenan.
To muna godiya sosai malama.
Saka da alheri.
Masha Allah.
Sunana Mustapha Isa Kamaru.
Masha Allah, ga kana cikin wanda za ku amfana da wannan taki, wani kira zaka, wani me zaka ce dangane da haka?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya gwada mana wannan rana wanda dan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, wato Zannan Maru, Zannan Bungudu, da ya ba da tallafi na wannan taki. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Wannan taki da ya ba ba shi ba ne na farko. Dama ya saba irin waɗannan ayyuka na alheri, ba ta ɓangaren taki ba, ya saba yi ta ɓangaren ruwan sha da kuma ba da magani ga asibitota da mara lafiya. Ya saba yin tallafi ga mara lafiya da kuma gajiyayyu. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri.
Amin.
Allah ya bashi abin da yake nema na alheri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Sani Manda, sakatare Bingi North.
Masha Allah, ga kuna cikin wayanda za ku amfana da wannan shiri na rabon taki, me zaka ce?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta farin ciki, wadda wanga bawan Allah gwarzo, wanda godiya ba mu san iyaka wadda za mu yi ba akan wannan tallafi da ya bayar. Muna godiya zuwa gare shi, kuma ba yau ya fara ba. A inda ta ɓangaren alheri ne, Zanna abin da ya saba ne. Mai girma Zanna, Allah saka mashi da alheri.
Amin, amin.
Allah shi saka mashi da alheri.
Amin, amin.
Sannan ina kira ga mai girma Zanna, gwagwarmayar da ya saba yi wancan zaman majalisa da ya yi, ina son ya mai kai mu da ita, kuma ya fuskanci magana akan magana tsaro. Wannan abu mun ji daɗin shi lokacin nan. To muna son don girman Allah ya ƙara ba mu ƙoƙari. Muna son mu ji ana gwagwarmaya da shi, muna mai addu'a. Allah ya kai shi inda duk ba a tsammani ya kai. Allah shi kai shi duk inda ba a tsammani ya kai.
Amin, amin.
Ubangiji Allah sa wata rana shi za mu kira gwamnan Zamfara insha Allah.
Amin, amin. To muna godiya sosai, masha Allah. Za mu so ka gabatar da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa nabiyyina wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Junaidu Salisu Maru.
Gashi kuna cikin wanda za ku amfana da wannan taki, me za ka ce?
Masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi mara misaltuwa ma game da wannan taki da Zannan Bungudu Allah ya kaddace shi da taimaka ma talakawan shi waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen zaɓen shi. Ɗaya daga cikin ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zaɓe shi a primary election, domin ina ɗaya daga cikin delegate waɗanda suka yi zaɓe a primary election wanda aka yi, har ya kai ga Allah ya taimake shi ya samu wannan gagarumar nasara. Ina ƙara kira zuwa gare shi domin kasancewa Yadda yake yin gwagwarmaya, kamar yadda na kusa da ni ya faɗa wanda ya wuce, ya ƙara ya dwage, domin mutum ne haziki mai tausayin al'umma tai. A ko da yaushe Zannan Bungudu shi bai da wata manufa face ya taimaki al'umma ta waɗanda suka wahala tare, waɗanda ma ba su wahala da shi ba, da ma waɗanda 'yan adawa Zanna ya taimake su, balantana waɗanda suke cikin gida. Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.